Ta labaran zaji cewar majalisar dattawa na shirin amincewa da wani ƙudurin doka wanda zai bada damar haɗe zaɓen shugaban ƙasa na gwamnoni a rana ɗaya. Jam'iyyun hamayya sun soki ƙudurin majalisar wakilai na hana masu sama da shekarar takarar shugaban ƙasa da gwamnoni. Sannan magoya bayan jam'iyyar PDP a Filato sun ƙona allon tallar jam'iyyar ta da kayan azumi da aka basu. Ƙetare, Firaministan ƙasar Canada ya ce alaƙarsu da Amurka ta zo ƙarshe. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Juma'a, haji babban rana, kuma Juma'a ƙarshe a watan Ramadan mai alfarma na wannan shekara, 28 ga watan shekara 1446 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kinan da 28 ga watan Maris na shekara 2025 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da aikin tsaftar muhalli na ƙarshen watan Maris ɗin da muke ciki saboda bukukuwan sallah da ke tafe. Sai dai kwamishinan muhalli da sauyin yanayi na jihar Kano ya fayyace cewar za a gudanar da aikin tsaftar muhallin na yau a ma'aikatu da hukumomi da kuma tashoshin motoci da kasuwanni kamar yadda aka saba. A cikin wata sanarwar manema labarai da daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar Ismail Garba Gwammaja ya sanya hannu, kwamishinan ya bayyana cewa dakatarwar wata alama ce da ke nuna yadda gwamnati ke mutunta addini da al'adun jama'a, inda ya kara da cewar za a ci gaba da aikin tsaftar muhallin a ƙarshen watan Afrilun 2025.
Ta wani ɓangaren kuwa, matasan da suka kammala aikin hidimta wa ƙasa jiya a nan Kano da ke rukunin ba kashi na biyu sun yi kira wa gwamnatin tarayya da ta biya su bashin ko kuma basu sukan kuɗaɗen su kenan na allowance da suke binta, wanda suka ce zai taimaka masu wajen gudanar da harkokin kasuwanci. Sun yi wannan roƙo ne a jiya yan bikin yaye masu aikin hidimta wa ƙasar su 1867 wanda a gabatar sakatariyar gwamnatin tarayya da ke nan Kano. Waɗanda suka kammala aikin hidimta wa ƙasar sun bayyana cewa Najeriya na fama da tsadar rayuwa yayin da ake fama da rashin aikin yi, a saboda haka akwai buƙatar su zama masu ɗaukar nauyin kansu.
Yanzu haka gashi nan mun zo mun karɓi certificate ɗinmu na service. Yanzu mun yi receiving ɗin 77K, wanda kuma akwai arrears da za a mana tun daga July 2024. To muna nan dai muna zuba ido, muna fatan a mana wannan arrears.
Alhamdulillah, abin farin ciki ne saboda abin da ka daɗe kana expecting ya faru.
Da yawan mu mun shiga amma ba kowa ya gama ba. To mun gode wa Allah akan wannan ni'ima. Kowa ya ga kuɗi da ya shigo 77,000. So mun gode wa gwamnatin tarayya kuma mun ƙara godewa, illa iyaka kamar yadda aka yi alkawarin cewa akwai abin da ake jira na arrears. To lallai lallai muna kira ta cika wannan alkawari.
A nasa jawabin, mukaddashin jami'in hukumar kula da shirin tawa ƙasa reshen jihar Kano, Fatagun Alatinji, ya ce ya buƙaci matasan kenan da aka yaye da su yi amfani da horon sana'o'i da suka samu a lokacin da suke gabatar da aikin hidimta wa ƙasar na tsawon shekara ɗaya.
A yau waɗanda suka kammala shirin hidimar ƙasarsu sun kai mutum 1,876, su zama jakadu na gari ga wannan shiri na hidimar ƙasa, sannan kuma su zamto masu ɗa'a da ladabi a duk inda suka samu kansu. Haka zalika kuma an koya musu sana'o'i. A yanzu a Najeriya babu aiki, kada su raina kaɗan da za su fara sana'a da shi. A dan haka su fara dogaro da kansu ta wajen yin sana'o'in da suka koya. Insha Allah da haka ne za su zama manya, su zama su Dangote da makamantansu. Mun samu adadin waɗanda suka yi laifuka daban-daban. Akwai waɗanda za su maimaita sabis ɗin gaba ɗaya, akwai waɗanda kuma wa'adin zangon gama wasu an ƙara shi a nan jihar Kano.
A wani labarin kuwa, shugaban ƙasar Ghana John Mahama ya ce ya zo Najeriya ne domin ci gaba da baiwa shugaban kasa Bola Tinubu cikakken bayani akan matakin diplomasiya da ake ƙoƙarin cimmawa da shugabannin mulkin soja na ƙasashen Mali da Nijar da kuma Burkina Faso da nufin magance tsaro da zaman lafiya a yankin da ƙasashen suke. Shugaban na Ghana ya bayyana haka ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a Abuja jim kaɗan bayan kammala ganawarsa da shugaban a fadar shugaban ƙasa a jiya. Da yake mayar da martani, shugaban ƙasa.
Tinubu ya ce tattaunawar da yi da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel na da matuƙar muhimmanci wajen kare rayuka da kuma samar da wadatar arziki a faɗin nahiyar. Dangantaka dai tsakanin ECOWAS da ƙasashen Sahel uku ta yi tsami tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki a Nijar a shekarar 2023, sai kuma ƙasar Burkina Faso a shekarar 2022 da kuma ƙasar Mali a shekarar 2020.
To a dai Abuja a jiya ne majalisar dattawa ta yi karatu na biyu kan ƙudurin dokar da ke neman yin gyara ga dokar zaɓe ta shekarar 2022 domin ba da damar riƙa gwada dukkanin zaɓukan ƙasar na rana ɗaya. Dokar da ake amfani da ita a halin yanzu ta yi tanadin yin zaɓen shugaban ƙasa na 'yan majalisun tarayya a watan Fabrairu, yayin da zaɓukan gwamnati na 'yan majalisun jihohi ake yin sa a watan Maris. Ƙudurin dokar, wanda Sanata Sale Mustapha na jam'iyyar APC mai wakiltar Kwara ta Tsakiya ɗauki nauyin gabatarwa, na neman a taƙaita wa'adin yaƙin neman zaɓe domin rage kashe kuɗin zaɓe da samar da tsarin doka ga masu riƙe da mukamai domin su iya zama wakilan jam'iyyu na wucin gadi yayin zaɓen shugabanni da jam'iyyun ke gabatarwa. Sanata Mustapha ya kuka kan yadda gwamnati ke ƙara kashe maƙudan kuɗi wajen gabatar da zaɓe, inda ya bayyana cewa kuɗaɗen da ake kashe wajen gabatar da babban zaɓen ƙasar nan ya ƙaru daga naira biliyan 1.5 a shekarar 1999 zuwa naira biliyan 350 a shekarar 2023.
A nan kuma jam'iyyar PDP ta yi Allah wadai da yunkurin majalisar wakilai wanda take yi a yanzu haka na ƙayyade yawan shekarun mutanen da za su iya neman takarar shugabancin ƙasa da na gwamnoni a ƙasar na. Ƙudurin dokar wanda ya tsallake karatu na biyu a jiya, majalisar na yunkurin hana mutanen da suka haura shekara 60 tsayawa takarar shugaban ƙasa da kuma gwamna a Najeriya. Idan har aka sanya hannu akan ƙudurin dokar, shugaban ƙasar Bola Tinubu da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2023 Mr. Peter Obi ba za su samu damar fafata a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027 ba, kasancewar sun haura shekaru 60 a yanzu haka. Jam'iyyar ta PDP ta soki matakin a matsayin wanda bai dace ba, inda ta zargi 'yan majalisar da mayar da hankali kan wasu abubuwa marasa muhimmanci tare da yin watsi da abubuwan da ake tsananin buƙatar su a yanzu.
Ta shi kuwa gwamnan jihar Bayelsa, Sanata Diri ya koka kan wani yunkuri da ya ce ministan Abuja Nyesom Wike yana yi da nufin kawo cikas ga zaman lafiyar jihar. Gwamna Diri, wanda ya wannan gargaɗi, ya ce gwamnatin jihar ba za ta lamunci duk wani abu da zai kawo mata cikas ga zaman lafiyar ta ba. Ya shawarci kwamandojin da tsaro a jihar da matasa sai dattawa da sarakunan gargajiya da su kasance cikin shirin kota kwana. Gwamna na Bayelsa ya yi waɗannan kalamai ne yayin wani taro daban-daban da ya da majalisar dattawan Bayelsa da kuma yan majalisar tsaro ta jihar Kano 37. Ya ƙara da cewa wannan gargaɗin ya zama wajibi ganin cewa ministan birnin tarayya Abuja ya yi barazanar haifar da rikici a jihohin da PDP ke mulki a ƙasar nan.
A nan kuma magoya bayan jam'iyyar PDP a mazaɓen lamba ta ƙaramar hukumar Wase a jihar Filato sun ƙona allunan tallan jam'iyyar da wasu kayan tallafin rage raɗaɗi. Sun yi zanga-zanga ne domin nuna fushinsu kan kayan tallafi na azumi da aka ba su, wanda suka ce bai taka kara ya karya ba. Magoya bayan jam'iyyar waɗanda suka fito kan tituna suna daina waƙoƙin ba sa buƙatar kayan abinci na mayar da su wajen shugaban jam'iyyar sun riƙe duk wasu allunan talla da jam'iyyar da ke kan titi, a inda suka riƙa kona su, kazalika su riƙa kona kayan tallafin da aka ba su.
To agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 8 a ƙaramar hukumar Bebeji da kuma Dawakin Kudu nan jihar Kano. 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ma iya leƙa shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin tsokaci kan labaran.
In ka duba dukkanin shafukan zumunta da ake da shi, menene kake nuna sha'awa a kansa? Zaka tarar yafi pumping. Zaka idan sha'awar ka shedana ne, sai ka tarar waɗannan fejin shedan ne za ta tahowa. Shi yasa lokacin da ɗan adam yake buɗe shafi na zumunta, idan abin da yake buɗawa da azumi, karatun Qur'ani ne, wa'azuzzuka da kuma abubuwa na shiri na addini, zaka zo ka tarar kuma waɗannan abubuwan su suke ta zo masa. Zai yi wahala ka ga wani abu ya zo masa saɓanin waɗannan irin abubuwan da yake ɓata lokacinsa a kai. Samari musamman da sun fi kallon waɗannan abubuwan, wala Allah za su iya ɗaukar wannan a matsayin darasi.
Wannan saƙon tunatarwa ne daga Honorable Siraja Ibrahim Imam Dala, shugaban ƙaramar hukumar Dala, tare da addu'ar Allah ya taimaki gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, tare da jagoran Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Waɗannan feji.
A daidai wannan lokaci kana da buƙatar sabuwar cajar waya ko wataƙila ma da earpiece ko Bluetooth na amsa kira, amma kana son nagari ne cikakke, ba kuɗinka a bola ba.
Kayan amana ba kayan
Amaya shi ne dayar. Amaya su ne kayan waya na daki bari tun daga cazar waya na gida ko na mota, power bank, speaker, cable, MP3 da dukkan danginsu masu cika aiki kamar da kiftawar ido. Ga ƙarin tabbacin waranti na tsawon kwanaki 365, wata 12 cir. Wai wai wai. Amaya shi ne nagari na kowa, ƙarshen inganci. Ba jira, domin baya ga masu sayan ɗaiɗai, Amaya na maraba da masu sari domin dillanci ko kasuwanci, maza da mata daga ko ina a faɗin Kano. Sai a taho kamfanin Asia Group da ke harabar Mai Karamin Plaza a layin Niger Street, daura da Malam Kato Square, cikin garin Kano. Lambar waya 080 B888 9981 da 07062883855 ko 08030583020. Amaya.
Nagari na kowa sunan mu ne ba batun ƙarya kayan Amaya.
Da labarka dawa daga sashen talla, za mu tsallaka ƙasashen waje. Firaministan ƙasar Kanada Mark Carney ya bayyana cewa tsohuwar alaƙar da ke tsakanin Kanada da Amurka ta zo ƙarshe. Da yake magana da manema labarai a birnin Ottawa jim kaɗan bayan taron majalisar ministocin ƙasar, Mr. Mark ya ce dole ne 'yan ƙasar Kanada sake tunanin tattalin arzikin ƙasar su da fuskar harajin da shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaƙaba masu. Ya ce Kanada za ta mayar da martani kan harajin ramuwar gayya da aka saka mata, wanda zai tasiri ga ƙasar Amurka. A shekaran jiya ne shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai ƙara harajin kaso 25 cikin 100 kan kayayyakin ƙasar Canada da ake shigar da su Amurka.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta sanya ranar 8 ga watan Mayu domin yanke hukunci kan karar da kamfanin MultiChoice Nigeria Limited ya shigar akan hukumar kare haƙƙin masu amfani da kayayyaki ta ƙasa FCCPC. Mai shari'a James Omotosho ya tsayar da ranar ne bayan lauyoyin da ke kare ɓangarorin guda biyu sun kammala gabatar da bayanansu. A baya dai kotun ta hana hukumar ɗaukar duk wani mataki na hana kamfanin biyo bayan ƙarin kuɗin da ya yi a DSTV da kuma GoTV. Ɗaukar matakin dai ya biyo bayan buƙatar da kamfanin MultiChoice ya shigar, wanda ke neman samun kariya daga kotun domin daƙile shirin hukumar na hana sayin ƙarin caji a DSTV da kuma GoTV.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, ƙasar Kenya ta ƙaddamar da wani bincike a jiya biyo bayan zargin da ake mai tsaron gida na tawagar 'yan wasan ƙasar, wanda ake toma da cewar ya taimaka wajen murɗe wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Kenya FKF ta tabbatar da cewa tana sayar da wani faifan bidiyo da ke yawa intanet da suka hada da wani mai tsaron raga a ƙasar kenan Patrick Matasi, wanda ke nuna damuwarsa kan magudin wasan da aka yi. Bidiyon da aka ɗauka a sirrance wanda kamfanin dillancin labarai na AFP ya gani ya nuna wani mutum da ba bayyana sunansa ba yana magana da mai tsaron gida Matasi kan yadda zai taimaka wajen ɓarar da damar su inda za a ba shi tukucin kuɗi. Tsohon mai tsaron ragar ya buga wasan da Kenya ta sha kashi da ci 4-1 a hannun ƙasar Kamaru a wasan neman gurbin shiga gasar AFCON na shekarar 2025 wanda aka yi a birnin Yawun da wata Oktoban bara.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta yau, 28 ga watan Maris a shekarar 2005 ne aka kama wani tsohon babban sifetan 'yan sanda mai suna Tafa Balogun, wanda aka same shi da zargi da kuma laifin almundahanar kuɗi.
Rankatakab labaran sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin mai mankaninsu.
Tun da farko an ji cewar majalisar dattawa na shirin amincewa da wani ƙudurin doka wanda zai ba da damar haɗa zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnoni a rana ɗaya. Jam'iyyun hamayya sun soki ƙudurin majalisar wakilai na hana masu sama da shekara 60 takarar shugaban ƙasa da na gwamnoni. Magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Filato sun ƙona allunan tallar jam'iyyar tare da kayan azumin da aka ba su. Daga ƙetare kuwa, Firaministan ƙasar Canada ya ce alaƙarsa da Amurka ta zo ƙarshe.
Inda ƙarfi ke aiki ba a neman dabara. Inda ƙarfi ke aiki ba a neman dabara, karin maganar kenan wannan rana. A madadin Abdurrahman Balarabe Isa da ya tace labaran kamar yadda aka ji, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Juma'atu Mubarak.